Waɗanda suka fi annabawa manzanni, an ji mala'iku suna ƙasan annabawa, sannan me? Sannan mursalai. Ana iya samun annabi, annabi, annabi ba kuma mursali ba. Ana iya kuma samun, amma ba a samun mursali ba annabi ba. Annabi ne amma ba mursali ba. An ji? Sai mala ya ce to yana so ya gaya ma fifikon manzan Allah. Sai ce to dukkan annabawa, ai mun sani akwai annabawa 124,000 ko? To a cikin annabawa 124,000 akwai manzanni 313 ko? Haka ne ko? To a cikin annabawa manzanni, to akwai kuma ma'abota wato ulul azmi, su ne guda biyar. Daga ciki akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, Annuhu, Isa, na sai manzan Allah. Haka ne ko? To duk wani nau'i da aka haɗa za a ce wane ne shugabansu? Idan ka haɗa annabawa za ka ce wane ne shugabansu? Idan ka haɗa ko ulul azumi za ka ce wane ne shugabansu? Idan ka ce annabawa zalla, waye shugabansu? Manzan Allah da za ka sa. In ka ce al-mursalai, mursalai, wane ne shugabansu? Manzan Allah za ka sa dai. Idan ka ce ma'abota shari'a, manzan Allah dai za ka sa. Idan ka ce ulul azumi, manzan Allah za ka sa. Har yanzu baka gano ba? An ji? Har yanzu baka gano ba? To sai ya ce to kaga annabawan nan da mala'iku da manzanni, to a duk halitta, duk halittar Allah babu waɗanda suka kai su girma a wajen Allah. An ji? Waɗanne ne ƙura maleji? Su ne manzanni. Daga manzannin Allah sai annabawa, sannan mala'iku. Afdalu mimman siwahum, su ne mafifita sama da waɗanda ba su ba. Wa qad zahara fadluhu fi hadha al-maqam, haƙiƙa falalar manzan Allah ta bayyana cikin wannan muƙami a kansu. Ai ko ɗan noziri ne wannan dalla-dallan za ya kamata a ce ka gane ko? Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce walau lam yakun fi zalika, ko da bai kasance cikin haka ba, illa al-farqu baina man yaqulu nafsi nafsi wa baina man yaqulu ummati ummati lakana kafiyan. Ai ya gaya ma waccan magana, ga annabawa, ga mala'iku, ga annabawa, ga manzanni, haka ne ko? To duk da ya kawo masu ya gama, ya gaya ma wane ne ya fi su, to sai ya dawo ya ce ka ajiye wancan maganar ma, in ji Shehu, ya ce ajiye wancan maganar ma, yanzu da wanda bala'i ya yi bala'i ka je ka same shi ya ce kai ni ma ta kaina nake, da wanda ka je ka same shi ya ce ina al'ummata, al'ummata, al'ummata tana ina, kai a nan sai an gaya ma wa ya fi? Da Allah an gane? Idan Allah ya tashi alkiyama, kowane annabi yana nafsi nafsi, da an zungure shi zai ce a'a ni ma ta kaina nake, mu je gawa ne, shi ma ta kansa yake. Wannan jerin da ake faɗa kai an gaya ma haka kawai ne? Ai ana so a nuna ma ƙure maleji a girma a wajen manzan Allah, wanda Adamu Duk wata halitta in dai ta mutum ce, daga gare shi aka furfuta. An gane ko? Shine uban kowa. Amma an je gare shi ya ce a'a, ni ma ta kaina nake. Nuhu ya je shi ma ta kansa yake. An gane? Wane ba fa al'ummarsa ba, a'a, kansa. Kada Ubangiji ya ce da zo dama ai akwai kwantar laifinka da kai kaza. An gane ko? Amma manzan Allah shi ce yake ummati ummati, al'ummata al'ummata. An gane ko? To Shehu ya ce to ka ɗauka da wanda zai ce kaina kaina a lokacin da kowa yake tsoro, shi kuma ya ce al'ummarsa al'ummarsa. Ai in ka auna haka ba sai an gaya ma wane ne ya fi ba. Allah ya sa an gane. Wa fi tafdilul anbiya'i al-madhkurin fihi ala man lam yadhkur lita'ahhulihim lidhalika al-maqam al-azim duna man siwahum. Wa qad allafa al-imam Jalaluddin, lallai Jalaluddin al-Imam as-Suyuti, ko wani malami da ake ce masa Imam Suyuti, Imam Jalaluddin Suyuti, ta'alifan sammahu Tazyinul Ara'iki fi irsalin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila mala'ika. Ya rubuta wani littafi wanda yake nuna wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tura shi ya aiko shi zuwa ga mala'iku. An ji a fihi, ya tsawaita a cikin maganganunsa, wajalabal adilla, ya kafa hujjoji ala annahu sallallahu alaihi wasallam nabiyul anbiya, a bisa cewa lallai Annabi Muhammadu shine annabin annabawa. Kowane annabi yana iya naɗa rawanin annabta. In an ce nabiyullahi sai ya waiwayo. To da kaji an ce nabiyullahi wani annabi ya waiwayo, to manzan Allah ne baya gurin. Amma in annabi na nan aka ce nabiyullahi, to shi kaɗai zai waiwaya. An ji? Wa hadha sarihun fi afdaliyatihi, wannan sarihi ne a cikin wato fifita shi. Qal, ya ce fa idza arafta zalika, idan ka san hakan, fan nabi sallallahu alaihi wa sallam huwa nabiyul anbiya, to lallai annabi shine annabin annabawa. Wa lihadha, da wannan ne zahara zalika, hakan ya bayyana fil akhir.